Assalamu alaikum masu sauraro. Za mu karanta littafin Ta Ƙwacen Miji wanda Fatima Usaini El Ladan ta wallafa kamar haka. Kashi na ɗaya. Kisna ta buɗe mota ta fito tun daga harabar gidan take ihun murna tana faman kiran "Mommy, mommy." Daidai tsakiyar falon ta tsaya kasancewar ganin abbanta da wasu baƙi. Ta durƙusa zuwa ƙasa ta gaishe da su. Baƙon da bata san ko waye ba ya faɗaɗa murmushin fuskarsa yana faɗar, "Zo nan Sakina mu gaisa, ashe haka kika girma?" Ta ƙarasa gaban mutumin tana murmushi, ya shafi kanta yana faɗar, "Kun gama exam lafiya?" "Lafiya ƙalau," ta bashi amsa. Ya ce, "Da kyau, may God help you, may God help you. Yanzu in result ya fito me zaki je ki karanta, ko kuma aure zaki?" Ta yi wata 'yar dariya ta girgiza kai ta ce, "Karatu zan yi." Ya ce, "Is good, me zaki karanta?" Ta yi murmushi ta ce, "Medicine nake so na karanta." Ya kaɗa kai, "Thank God, my daughter. Kin ga ma tafi German da ke ki karatunki a can." Tsalle ta yi ta faɗa jikin dad ɗinta ta ce, "Daddy, da gaske zan je?" Murmushi ya yi ya ce, "Za ki je mana, je ki ki cire uniform ɗinki." Ta miƙe tana faɗan, "Na gode, Daddy." Ta durƙusa gaban mutumin ta ce, "Don Allah kar fa ka ƙi zuwa da ni." Ya yi dariya ya ce, "Insha Allahu zan zo, Allah ya sa result ɗinki ya yi kyau." Ta miƙe tana cewa, "Zai yi ma insha Allahu." Ko side ɗin mom ɗinta bata yi ba sai ta nufi side ɗinta. Toilet ta faɗa ta watsa ruwa ta fito gaban madubi tana tsane jikinta da tawul. Alhaji Hamza Safana ya dubi abokinsa Bashir Bala Zazzau ya ce, "Yau dai ka ga daughter na, haka muke ta fama da ita ba dai rawar kai ba." Alhaji Bashir ya kaɗa kai yana faɗar, "'Yar fara ake faɗa maka, but har da shagwaɓa. Seriously, ina so ka bani riƙonta saboda Safiya. Wallahi tun wannan abin da ya faru har yau ba ta hayyacinta. Ta saka wa kanta damuwa, kullum cikin kuka take, wataƙila zuwan Sakina ya rage mata damuwa da take ciki." Alhaji Hamza ya ce, "Haba Bashir, ka san zan iya nesa da babata, ka san ba zan iya nesa babata ba ko?" Ya dafa kafaɗarsa, "Haƙuri za ka yi, Alhaji Hamza." Ya ja tsaki kaɗan ya ce, "Gaskiya Bashir da ka cika min ido kawai." Ya yi wata dariya irin tasu ta manya mai nuna cin nasara ya ce, "Amma na gode." Hajiya Nabila ta ƙaraso hannunta ɗauke da manya-manyan kuloli ta ajiye a gabansu tare da plate tana faɗar, "Ranka shi daɗe, ga abincin gargajiya don na san har ka manta koko da tuwo, don haka sai a tuno baya." Alhaji Bashir ya yi dariya yana faɗar, "Haba Hajiya Nabila, ai idan na manta da tuwo to zan manta da ran da muka rako Hamza ganin jaririya." Da sauri ta miƙe don ta tsani a yi mata maganar, su ma dariya suka yi mata. Alhaji Bashir ya janyo kulolin ya buɗe miyar kuka wadda ta ji ƙashin ƙaramar dabba da kayan ƙamshi. Ɗayar kula kuma roman jela sa ne da take tashin ƙamshi. Sai wani plate da aka saka gurasa wadda ta ji ƙuli-ƙuli da man gyaɗa, tumatur da albasa. Ya saki murmushin jin daɗi yana faɗar, "Lallai Hajiya ta san kan tsiya, idan ma na soma kar ka raba mu." Dariya suka soma su duka, sannan suka soma cin abincin. Kisna ta shirya cikin doguwar riga blue mai adon duwatsu daga sama. Ta ɗaure gashinta da gyalen rigar, 'yan kunnayenta dogaye kalar rigar jikinta, ta saka takalmi flat. Kai tsaye gun mai aikinsu ta nufo, a kicin ta same ta ta ce, "Kandala, salad ɗin dankali da ƙwai da kabeji zaki min, ki haɗa min da fruit." Kana ta juya falon mominta ta nufa. Saman kujera ta same ta gefenta ta zauna ta ɗora kanta saman kafaɗar momin ta ce, "Mom."
Waye wannan? Ta ɗan kalle ta. Abokin abbanki ne da suka yi karatu tare tun suna yara har waje da suka fita a tare. Bayan sun gama karatu ne ƙasar ya nemi da su zauna su yi mata aiki. Mahaifinki bai yadda ba, ya ce zai dawo shi dai ya yi wa ƙasarsa aiki saboda ƙarancin likitoci da muke da su a Najeriya. Shi ko Alhaji Bashir ya ce ya amince zai zamansa. A can ya samu mata ya yi aurensa, wata baturiya, duk da cewa asalinsa nan ne cikin garin Zaria, shi yasa ake kiransa da Dr. Bashir Bala Zazzau. Tun kina yarinya da ya zo bai sake zuwa ba sai yau. Kisna ta ɗan yi murmushi ta ce, "Mommy ya ce kuma da ni zai tafi, kuma wai na ci gaba da karatuna a can." Mommy ta ce, "To ai sai abbanki ya amince ko?" Ta kwaɓe fuska, "Zai ma amince insha Allah. Mom, bari na je na duba idan Kandala ta gama haɗa min salad, yunwa nake ji." Ta fice. Washe gari misalin ƙarfe 4 na yamma Kisna ta shirya cikin wasu riga da wando 'yan waje, rigar 'yar ciki fara sol ta matuƙar kama jikinta iya tibi, sai ta ɗaura baƙa mai dogon hannu kanta da farin mayafi, takalmin ƙafarta ma fari mai tsini kaɗan, duk da haka ya ƙara ɗaga ta sama. Ta manne fuskarta da black face, ta feshe jikinta da Kaliof, ta duka ta saka duk abubuwan da take buƙata cikin ƙaramar jakarta. Tana shirin fitowa mom ɗinta ta shigo ta ce, "Eh, wai ba za ki fito hakan nan ba har sai yamma ta yi miki?" Ta zari space ɗin fuskarta tana faɗar, "Kai mom, kin dai ƙagara na bar miki garin nan. Jirgin ƙarfe 5 fa zan bi, amma duk kin damu na fito." Mom ta yi gaba tana faɗar, "Kewar ɗan auta ne ke damuna, dole na uzura miki." Takaici ta kama ta saboda yadda mom ke fifita Najib a kanta. Ta ce, "Ai dole in mun isa, ba yau za mu juyo ba." Tana isa ta samu duk an mata fakin ɗin kayanta a falon. Jikin abbanta ta faɗa tana faɗan, "Don Allah Abba, mom ta gaji da ni, so take na tafi." Dariya ya ce, "Rabu da ita, duka saura ma kwana nawa ki bar mata ƙasar gaba ɗaya." Wata irin ƙara ta saka ta rungume mahaifinta tana faɗa, "Abba, da gaske?" Ya kaɗa kai, "Da gaske, da gaske, da gaske babata, ai tunda kina son karatun nan sai kin ga ƙarshen biro da takarda." Cikin ɗoki ta miƙe, ta so mu je Abba. An gama musu fakin ɗin komai a mota suka nufi airport. Ba su wani daɗe ba jirgi ya tashi da ita sai garin Lagos. Tana tsaye cikin filin jirgin tana wurga idanuwa, so take ta ga ta inda 'yan uwan nata za su fito. Daga bayanta ta ji an maƙalo ta, tana waigowa suka yi ido huɗu da wani kyakkyawan yaro fari ƙal. Wata 'yar ƙara ta saka ta rungume shi, da sauri ta sake shi ta juya gun uncle ɗinta da ta hango yana nufo su. Ta maƙale shi tana murna. Daga bisani suka nufi cikin mota da suka zo. Suka nufi gidan kakarsu. Tun kafin motar ta tsaya ta fito tana faman cewa, "Hajiya, kaka, Hajiya." Tana iso falon ta saka ƙara ta faɗa Hajiyar. Da sauri ta ce, "Cika ni 'yar nema, daga zuwanki zaki nemi na ƙurƙusa ni?" Dariya ta saka tana faɗan, "Haba Hajiya ta, daga na ɗan riƙe ki zaki min sharri daga zuwa na, don Allah ina 'yan uwana?" Kai tsaye ta ce, "Suna cikin akwati na ɓoye." Kisna ta bi bayanta tana faɗar, "Kai tsohuwan nan, ana fama da ke, yanzu haka ake ta karɓan baƙon, bari na je to na gani me aka shirya min." Cikin falo ta nufa ta buɗe kula wadda take cike da burabiskon alkama da miyan alayyahu, sai dambun nama da fate-fate. Ta nufi ɗakin saukar baƙi, wanka ta soma, sannan ta yi sallar magariba da isha'i. Ta tsara kwalliyarta mai kyan gaske, tana ta jawo travel bag ɗinta ta fito wayoyinta.
Miss call ta gani har 10, tana dubawa Zakiya ta gani, ta yi wani murmushi, ta yi karaf. Tana ɗagawa ta fara da mita. "Haba Kisna, kin san ban da ƙawar da ta fi ki."